Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
Kai! Mun shiga uku.
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke.
SN.
Kaifa.
SN.
Ke.
SN. CI4.
Kaifa.
SN sir.
Kaifa.
SN plus.
Kai malam, kaifa.
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel ai mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Ina mai naman yake ne? Lallai Sa'adu, yau Allah ya tona asirinka. Dama abin da mutane suke faɗa akan ka gaskiya ne?
Wannan matsalar fa ke kika haifar da ita. Sai buni buni ki ce mun ba kya son ƙanshin fulawa. Kin saba da cin mummuki, ni kuma na saba da cin Rufaida Special Bread.
Kai, ƙanshin gurin nan yayi mun.
To ai ƙanshin Rufaida Special Bread ke. Mijin nan naki shi ma special. Daga yau ke ma kin zama special.
Gaskiya ne, to don haka ni ma a bani biredin Rufaida Special Bread domin ɗan baba yana matuƙar buƙatar shi.
Au Allah.
To alhamdulillah. Yawwa. To shi ma ɗan baba daga yau ya zama special.
To wuce mu je. Kai kaɗai za ka ci.
Daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo, daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo. Rufaida bread ne special, daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo.
Ya Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce ne, mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina.
Ayuba. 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 Ba fus abin da ka iya kenan. Kana nan a kwance tun daren jiya har rana ya fito kanka, baka san cewa rana ya fito kanka. Tashi ka fita.
Wai yanzu ke Shafa'atu, in kwanta da tsawa a tashi da tsawa, wannan irin masifa ce.
Mamaka tana hanya tana zuwa. Haka za ta zo cikin gidan ta same kana bacci, ka yi sheme sheme kana kwance.
To don umma na za ta zo da sassafa ta zo, ba sai ta gama uzurkan ta ba sannan za ta zo gidan nan.
Tana hanya dai tana zuwa ko ba ta hanya tana zuwa, za ta zo. Yawa ba zai yi a ce ni na tashi a gidan nan har na yi wanka, har na canza kaya, na yi shiga mai kyau ne kwalliya, kai kana nan a kwance ka miƙe min akan gado, za ka shayar min da katifa. Ka tashi mu fita wallahi.
A'a, ba wani abu ba ne yasa kika zo kika tashe ni. Kawai kina bakin ciki na zo na kwanta a gado mai laushi ina jin daɗi saboda ba ni na zo da shi ba ko?
Gadon to ai ka faɗi zuciyata. Ka faɗi zuciyata, dama can ni na so da gadona. Ai ba kai, ai ba naka ba ne. Kana da zuciyar sayan gado ne? Kai ka zanin gado kana da zuciyar sayan ta ne? Dan da kana da inda zaka je wajen neman kuɗi ka kwanta a gurin nan kai sheme sheme. Ai amfanin namiji mai zuciya shine gari na wayewa gudu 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 yake, kina lallaba shi ma kina karya fita yana fita. Amma kai ka kwanta min har rana ta fito.
Tunda abin da ake ta yi gado ne dai ko, sai in daina hawa, sai in koma in riƙa kwanciya a falo.
Je ka kujera.
To ki shaida kar a kira na ce in shigo, ba zan shigo ba.
A shigowa ya zama wajibi. Menene amfaninka a gidan? Menene amfaninka? Amfaninka kenan daga wancan ɗakin sai wancan ɗakin. Yawwa, dan haka lokacin bacci yayi dole ka dawo nan ka zo ka kwanta. Amma in ka gama baccinka da ɗan lokuta, koma falo za ka yi ka je ka miƙe dan kar ka kashe min katifa. Kar ka sake mun ƙofa, kar ka sake mun ƙofa wallahi da fushinka na tashi da safen nan. Kar ka ƙara mun ƙofa wallahi. Menene amfani ina ranar ta kaje ka auri namiji mara zuciya ba fus baka san yadda ake yi ba. Kwafa kake har yanzu? To wallahi ka zo ka same ni wallahi, kuma idan har na fita baka dawo ba wallahi ka kuka da abin da zan dawo in zo. Na gaya maka kenan. Mutum kenan ba abin da ka iya sai bacci, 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 bacci ka auro ni ka dinga yi.
Sai na ƙarasa bacci.
Ko yana?
Eh Hajiya. Kawo na gama. Ke gani. Abinci ba.
Na gani yayi kyau. Ina okay kajin ga su nan.
Ga su can soya suna nan ina yi.
Waila. Dan Allah dan Annabi, ba dan ni ba, ba dan halina ba. Ki abincin nan yayi daɗi. Dan Allah ki fidda ni kunya. Kin san dai wacce za ta zo yau ɗin nan sarka ta ce. Mahaifiyar mijina. Yau kina ji na?
Eh.
Dama akwai wani magana da nake so mi da ki.
Tam.
Dan Allah Waila, dan girman Allah. Idan surukaina sun zo gidan nan, bakin ki ganin kafarki. Ki yi komai daidai na misali wannan haukar da kike yi gaba ɗaya in ganki a burkicen nan dan Allah kake yi su. Ki yi haƙuri.
Ke ma ki san maƙaryaciya kike ko? Matsala ta da ke baka ƙaryaciya a gare ke Hajiya. Kamata ya ki san irin maganganun da zaki faɗi yanzu ke in banda kina munahuka uwar mijinki ma sai ke mata ƙarya Hajiya.
Huwaila zan biki bakinki. Huwaila ni ke zagi? Dan na zo ina kwantar da murya ina miki magana ni ke zagi?
Hajiya ba bacin ki ne ba, ki dan takaita magana saboda jikina sai rinka zanzana sai in tona asiri. In kina son ta ci abin ga lahiya a gama lahiya to ki dan takaita dan da ƙarya ta yi sai gaskiya ta to ki san ba ni son ana ƙarya ina gaba ina kallo.
Ba komai ba damuwa. Tunda dai yanzu ina neman alfarmarki duk abin da kika yi ba damuwa. Ba damuwa za a tafi abinmu da ni da ke Huwaila.
To Hajiya zuke ajiye ni sai surutu annan kina mai kuma surutun gana ki na kwasar zunubi na.
Haba mana Huwaila. Wai ki din girman Allah ke wai wace irin wai mace ce?
Ke da zan tsara yadda kika so hakan nan na zan bi. Yanzu ki to kina ta yi min dumi bari in ta yi diba naman kashi babba ki to ki min anya ma cikin nan ki tona min asiri.
Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce,
Yayi, ina yini?
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Bari ma in kawo maka ruwa.
A'a, zauna. Ba abinci ne ya kawo ni ba ko ruwa. Zuwa ne in gaya miki gaskiyar da wasu suke tsoron su zo su same ki su gaya miki ita.
Yaya, kuma me ya kawo wannan batutuwa haka? Me ya faru? Me aka ce na yi?
Ba ma ki san me kika yi ba ko? To mun tattauna da ni da mijinki, kuma doguwar tattauna, amma ƙarshe abin da ya ce min wai wannan ita ce ƙaddararsa. Tun daga wannan kalmar tasa na gane cewa akwai abin da yake faruwa a cikin gidansa.
Alhamdulillahi yayi. To tunda kaga ba shi ya gaya maka ba kuma ka tambaye shi ya ce ba komai, ai ba komai. Kawai dai yan bayan fage ne, yan hana ruwa gudu suke abin nan.
Mu ne 'yan bayan fagen?
A'a, ni ba kai ba. Ina nufin masu kawo muku ƙananan maganganu da gulmace-gulmacen gefe da babu ruwansu.
To yanzu kina nufin shi mijin naki zai zo ya same ni ya ce min akwai abubuwan da aka yi masa a cikin gida wanda yana zargin cewa waɗannan abubuwan sun saɓa wa hankali?
Amma yaya, shi ne ya zo ya ce maka ina yi mishi wani abu? Ko kuma dai mutane ne dai suka zo suka ce muku kaza?
To ni zuwa ne in gaya miki gaskiya, ki ji tsoron Allah. Domin ke kin sani ba haka kika zo kika tarar iyayenmu da danginmu suna yi a zamantakewa aure ba. Kuma ke ma kin sani a cikin gidan zamantakewa aure abin da muka sani shine mataye su ne suke bin mazajensu su yi musu biyayya, su yi musu abin da suke so. Ba matayen ne za su zo su zauna a cikin kujera suna nuna iko, suna sanya mazajensu wasu ayyukan da ba su dace ba.
Yanzu yaya, astaghfirullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, ni yanzu ni ina zan iya zuwa a'a ina abubuwan da bai kamata ba in bi tafarki? Soyayya ce fa wallahi, zallar ƙauna ce da nuna kulawa da nake mai da biyayya yasa. Amma ni yaya, ya za a yi in haɗa kafa mijina ya bi ni? Wallahi yaya, ba haka ba ne ba, zance ne.
Ni dai gaskiya ce na zo in sanar da ke. In kin ji kin gyara, ki zauna lafiya da ke da mijinki da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Idan baki gyara ba, to ina tabbatar miki cewa kada wani lokaci ya zo ki zo ki same ni kina kuka kina cewa kin yi da na sani.
Za a gyara, amma yaya, shine ya zo ya ce maka ga abin da yake faru?
To shine zai zo ya same ni ya ce ana juya shi a gidansa?
Ai wallahi tallahi na zata shine, da ya zo ya same ni wallahi.
Me kike faɗa? Wato kenan abin da nake zargi ya tabbata cewa akwai sa hannunki a wannan rikirkicewar mijin naki da kullum yana niƙe miki duk abin da kika ga dama shi yake aiwatarwa, ko?
A'a, ba wannan nake nufi ba. Za a gyara.
Wannan ita ce iya gaskiyar da zan gaya miki. Wallahi idan baki tsaya kika bi mijinki tsakani da Allah ba ko, to duk wata ni'ima da kike gani ki zauna kan kujera ki hakimce sai abin da kika ga dama mijinki zai miki. Wallahi yana da iyaka. Kin ji na gaya miki? Yawwa, ni zan koma.
A gaida gida.
Allah ya sa.
A gaida su Umma. Ki bi mijinki. Wallahi yanda kika kai a gidanka ba Allah kaɗai ya san abin da kake yi ba, sai ni kawai za a zo a ɗaga min hankali, a ɗaga min dubaidan rayuwa. Ina nan ina rayuwa da mijina, ana nan ana lissafa ta. Kai, na ma san inda matsalar nan take. Wannan yar iskar yarinyar da ta zo ce ta kwashe labarin banza da na hofi ta gaya a gida. Kai, ai wallahi bari ya zo, sai an zo an tada shi wuƙi-wuƙi kamar sabon ɓarawo. Na rantse da Allah na sani. Anya ma ni ba hasu zan haɗa ma a rubuce ba.
Shafatu.
Na'am.
Me wannan kuma?
A'a, ina shishiryawa ne mana.
A'a, ban gane ba. A'a, wai ya haka?
A'a. Zan je ne in ajiye shi a wancan view din ta yadda in na setin komai na ijiye su Umma suna zuwa duka falon nan, duka view din falon nan zai ɗauka.
Kai wai ka manta me na gaya maka jiya ne? Yau za mu samu content, trending content yau za mu samu. Duk abin da muka ɗora in dai na yau ne sai ya tafi viral.
Dakata Shafa'atu, ya muka yi da ke? Na fa gaya miki ba yanda za a yi ni ki sani a social media kuma ki ɗauki uwata ki tsinda ta a social media kawai saboda ta zo gidanki.
To yadda muka yi jiya da kai dama can na amsa na ce maka ba zan saka ta ba ne. Mun yi da kai haka?
A'a, to gaskiyar magana da sake ba fa zai yi ba. Ba wannan maganar ake ba. In ma ke bike da ba zai yiwu, ban ga dalilin da zai sa haka kurin uwa ta riga ganta a social media ta zo gidanki ta ce
Duk Najeriya ba wanda ya isa. Ba zai taɓa yiwu ba in dai a cikin gidan nan ne umman ka ta zo, to baka kaddara cewa ta shiga TikTok ta gama, domin kazan da za ta ci ma na yar TikTok ce.
Kaji sun fara.
Ko kai ka saya? Da kuɗin TikTok ɗin nan na je na soya. Don haka ba yadda za a yi ta wata zauna a gidan nan ta baje kafa ta ci min kaji kuma sannan ba zan mai da kuɗi ba. Ƙarya ne, ai ka san duk abin da na bayar wallahi sai kuɗi ya dawo.
Ke ba fa zai yi ba. Uwata uwata ce, ba wani dalili da zai sa haka kurin jama'ar duniya su riƙa ƙirga mata lomomi ba, ana ganin take wage baki tana jan kaza. Ba fa ni ce ki mata kazan nan ba fa.
Abu da ya tabbata tunda ka faɗa da bakinka, dama ka san cewa yanayin cin tuwonta ba irin yadda ake yi ba ne na birni, sai a koya mata.
Wannan sirri na ne, ni na sani koya take, ba ruwanki, amma dai duniya ba ta ganin mun uwa ha kurin saboda kawai kina takama da TikTok kina.
Ni fa ban ci nanin bananin ba za ta ci ni ba. Ba zan ɗauka maka uwa in saka mata a cikin TikTok ba, ka kira ta ka ce ta zauna a gidanta.
Na ji daɗi. Kin ga alhamdulillah yanzu halinki zai bayyana. Kin ga yanzu in buga mata in ce ta koma ba sai ta zo ba. Saboda haka kin ga daga nan ni idan na riƙe sirrinki na san cewa ni tuburbuɗa ni kike yi duniya bata sani ba. Kin ga uwa ta ba za ta shiru ba. Idan ta gaya duniya aka san halin, kin ga hankali na kwance. Kin ga abin da nace da ni zan yi kina ganin kamar abin shikenan yanzu ya tunu.
Wannan kuma ka sani. Yawwa, wannan kuma kai ka sani, in ka tona min asiri ai ka tona mana ne duka. Kuma idan ta zo ba sai ta ga kajin ba. Nan zan biɗe ko ina da turaren wuta, ko ƙanshin ma ba za ta ji ba.
Ni dai na gaya miki ba za a ɗauka mun uwa a tsindima ta a social media ba. Ni kin ɗauke ni daban, amma uwata ba ta shiga social media ba, ba zai yiwu ba.
Kuma ni sai na saka ta, sai dai in ba za ta zo gidan nan ba, amma in za ta yi zuwa 100,000 ni Shafa'atu sai na saka ta. Domin ai ba zan dafa mata abinci ta zauna ta dinga narka tana ci ba ta sanya akai ka samu ba. Kana da zuciyar da zaka dafa mata kazan ne?
Ce mutane kullum bala'i, kullum kun zama caca caca, kun zama kaji. Kai dai ka wangada baka mori aure ba, ga mutum mai hankali ya auro mahaukaciya. Ha? Mace kullum cikin sababi, cikin tonon asiri, ba ki da aiki, wallahi ta kusan haukata ka. Ha, wallahi ka kusan haukaciya don kullum cikin ɗaukaka bidiyo ta kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ke Hajiya, ke kuma ke Awwa.
A'a. Ki matsa ki bani waje in wuce.
Da ina ki hito ki Awwa? Ai ba a shiga gidan ga sai na san ki Awwa. Sai in fara turanci huru ayu.
Lalle, a wato a gidan nasa ma har mahaukaci ya ɗauko ya zo ajiye ni, kin san wace ce ni? In zo gidan zan shiga ki tare ni ki ce
Ke san wa ani huwaila kenan. Huwaila. Jigon gidan ga wa ake.
Huwaila mahaukaciya kenan. Amma inda kin sani wace ce ba za ki tsare min ƙofa ki ce mun wai.
Allah wa ake.
Ke Uwar mai gidan ce.
huru ayu.
Sha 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 wacce baki san me kike yi ba.
To ke uwa tai ko? Dan jira ni minti kaɗan dan Allah ina zuwa, dan saboda sai na ɗan yi abu na to dan jira dan Allah minti 2.
To.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Ku
Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a leba da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, furar Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Farawa da sallama gare kuma abota aminci da buƙatar walwala da sakewa cikin kwanciyar hankali. Ga dama gare kuma tafiya da ke neman gidajen zama tare da iyalansu cikin aminci. Mun yi muku tanadin gidajen alfarma na Metro a cikin birnin Kanon Dabo, wadataccen falo da ɗakuna na alfarma, wadataccen banɗaki da ɗakin girki kamar kuna a gidajenku, dawwammamiyar wutar lantarki da wadatar ruwa da na'urar sanyayawa da ɗumama ɗakunanku, da ruwa da firinji. Ku hanzarta kama naku, ina masu zuwa jihar Kano domin jinyar marasa lafiya ko kuwa ango da amarya na neman gurin shaƙatawa da iyalansu cikin mutunci da kwanciyar hankali. Ku tuntuɓe mu domin tanadar muku muhallin kwana mai inganci na Metro a lambar waya 08096822711. Metro, gidajen kwana na alfarma. Ba wanda ya isa ya samu.
Ai kuwa sai na saka ta domin da kuɗin midiyan ne na dafa mata kaza. Wallahi duk Najeriya ba wanda isa idan za ta ci sai na yi. To shikenan ka ce ka ta zo.
Kun taho kun zauna ku kullun cikin kaji kuna sababi, to ga uwarka nan ta taho.
Ke? Ni ke zagi?
Kai uwarka ta hoto to ko uwarka ta ba.
Kar ki ƙara zagi na.
Ka san me take nufi kuwa? Kamar ban nufi take kamar umman ka ne fa ta zo.
Awo, awo, uwarka ita ta taho. Uwarka ta ga ta nan ta yi. Tare ta ni dan ka in rufa muku asiri ga ta nan ta yi.
A gidan ɗan nan ake wannan aikin? Har mahaukaciya suka ɗauko suka ajiye a cikin gida? Ni in zo a tsare ni a ƙofa? Wai ba zan shiga ba ni da gidan ɗana? Wannan ma renin hankali ne. Kai, ƙarya ne wallahi. Salamu alaikum.
Wai ta zo gidan?
Salamu alaikum. Dan renin hankali da rashin mutunci, wai wannan yarinyar in zo nan gida ta tare min ƙofa wai ba zan shigo ba, mahaukaciya kuka ajiye a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huwaila, haukakki ya kai haka? Ashe baki da hankali? Ke wallahi ban san yadda zan yi da ke ba. Sai da naje na same ki hakkicin na gaya miki. Hajiya ina na gajiya. An zo lafiya. Sannu dan Allah hajiya. Yawwa. Sai da naje na ce miki baiwa Allah nan za ta zo, sirrikata ne, amma ki zo ki zauna kina mata rashin mutunci, to nan gidanki ne. Kaga dai ya tabbata ko yarinyar nan mahaukaciya ce hadimin da sa'u ya kawo mana?
To yanzu kun san mahaukaciya ce saboda Allah da Annabi kuka ajiye ta a cikin gidan nan? Ai wace irin rayuwa ce wannan saboda Allah?
Wallahi hajiya ba mu sani ba. Rufa rufa ya mana sai da ya kawo ta muka yi tunanin abin da kyau ashe ba kyau sai hauka take yi. Wallahi. Hajiya zauna. Ina wuni? Lafiya. Na gaji. Na zo lafiya. Wallahi lafiya. Ya ƙoƙari. Lafiya lafiya. Yawwa amin.
Kan bala'i gama. Ki nima ta za ta ce mahaukaciya. Akwai sababi yau cikin gidan ga. Mahaukaciya ta ce min wani in to in musu abin mutunci sannan to ta ce min wai mahaukaciya. Yau akwai ta cikin gidan ga.
Sanin da zuwa. Hajiya burin biyar yana cikin ƙara karta mata. Ke dai mahaukaciya ce wallahi an yi mutuniyar banza. Ki shiru ki rage magana Huwaila. Dan Allah dan Annabi ki.
Yanzu ke abin ne muku ba abin hankali nan to ni ku ba yanzu ku tabbatar mahaukaciya wai hata rinka nuna da ita matar can tana ce ba haukaciya ina kun ka samu haukaciya.
Ya haƙuri bata sani ba ne, ya haƙuri laifina ne wallahi ni ma yau na san cewa na yi kuskure.
Yanzu sai na tona muku asiri.
Ya haƙuri mana dan Allah dan Annabi habu Huwaila kin ga baki mace ce ke ma idan ki rufa mu asiri sarka ta ce. Dan Allah dan Annabi.
Mahaukaciya.
Ya haƙuri wallahi ƙarya nake ke ma kin san ai ba da gaske nake ba nan ce miki mahaukaciya da lafiyarki. Ya haƙuri. Huwaila.
Ya sa idan Allah ki je ki gyara wannan abu yanzu nan.
Wa mahaukaciyar za ta ba musu hankali hankuri.
Ki daina maganar haukan nan, wallahi ke kin san ba na faɗa cikin zuciyata bace. Yau ke mahaukaciya ne sai in dinga zama da ke?
Sai ke biya ni. In kina son in ta in gyara kuskure na, sai ke biya ni.
Wala biya kuma?
Ban wallahi ban ƙarya ga banza. Biya ni sai ki ga aiki ga cikawa.
Shikenan, na ji, zan biya ki. Ko nawa ne zan baki.
Ke tabbata?
Na tabbata, ki yi haƙuri kawai.
Akwai bikin da zan na in yi Jega. Kina ara min lesin ga in ta in yi biki. An baki ya bashi?
Na baki, babu ma aro ba ma, na baki Huwaila. Na baki haɗin kunnen duk na haɗa na baki.
In ki min hauka in nuna da wani a saman kaina.
Abadan Allah, me yasa kike ma?
To yayi.
Zan baki.
Shikenan.
Zan baki.
To babu dama yanzu ko ina gyara komai tahiya ki dai. Ba ki da matsala.
Tabbata Huwaila.
Ki dai cika alƙawarin ki da ki ba in yi aljanu.
Insha Allah an jima da yamman nan zan cire miki kayan nan ma in baki.
To shikenan.
Zan baki dan Allah.
Ki kula da su ka hosu yi dauɗa.
Ba za su yi.
To. Yawwa, kake kashe min lesi tun yanzu.
Allah kin tabbata zan
Eh, da gudu tahiya ki dai, ba ki da wata matsala.
Hajiya, an sha hanya.
Ga mata munawa kasa tana tsoron tona asiri hata to ta lallaɓe ni. Kai ga mata ki libabbata.
Na rantse da girman Allah abin da kake min ya fara isa ta. Kuma wallahi wallahi ka ji na rantse zan iya maka abin da baka tunani akan wannan lamarin. Dan me zaka je ka fara yama ɗiɗi ni a gurin dangi na? Ka fara sawa ana zuwar min gida, ana min sallama, ana kafe ni, ana cewa ina aikata ba daidai ba.
Ban gane ya da wani sai na yi magana.
Ban gane baka gane da wa kai magana ba. Yaya mana da ka sa shi ya zo cikin gidan nan ya kare min tanadi har da cewa in ji tsoron Allah, in yi me, in yi me, in yi me. To bana jin tsoron Allah ne?
Ni?
Kai.
Ni muka yi magana da shi? Aka yi gaya miki?
Ga zahiri nan tunda na gani yanzu yanzu nan fa ni na zata ma kun yi haɗu da shi a ƙofar gida, yanzu nan fa ya fita ya bar gidan nan.
To ni magana ta gaskiya ni na samu kowa ba. Shi ne fa ya je ya same ni. Shi ya same ni. Muka yi magana. Shi kuma ya fahimci abun a baibai.
Eh, gaskiya ya fahimci abu a bebe, shi yasa ya zauna ya kafe ni yake gaya min wasu abubuwa wanda daga ni sai kai a cikin gidan nan muke aikata su. Ya aka yi maganar ta fita in dai ba kai ne ka je ka same shi ba? Dan me?
Ke yanzu saboda Allah abu ɗan ƙanƙani sai ki mun mummuna fahimta. Kuma ki zo kina ta inda kike shiga ba ta nan kike fita ba.
Wannan ba Wannan ba kankanin abu ba ne, saboda iyayena ne za su shigo cikin maganar nan. Dangi ne za a fara gani na a ce na fara juya ka. Daman illar auren dangi kenan wallahi. Zuwa za a ce ina juya ka, ina maka abun da nake so, bayan kuma a gidan nan ni ban ga wani abu nake maka wanda bai kamata ba.
Wai yanzu shi yayin naki ne zo ki wannan magana?
Ga zahiri nan tunda na gaya maka, ga zahiri ka gani? Eh, ka same shi ka takawa abun birki ya tsaya a iya nan kai ya ƙara reshe. Haka kurin, haka kurin a zo a ɗaga min hankali, shi waye san yadda yake tafiyar da rayuwar gidan aurensa. Sai ta wuce za ta shiga ido, kuma na rantse da girman Allah idan na ƙara jin fitar zance a kanka abin zai ƙare. Wallahi. Kawai dan rainin wayo.
Masha Allah, tabarakallah. Gaskiya Ayuba ya yi sa'ar mata. Allah ya albarka. Haka kika iya girki?
Hajiya, Hajiya, a ci nama.
Oya kin iya girki. Don haka kin iya kiwo, ga ɗana na kullum tubarkalla masha Allah.
Allah sarki Hajiya. Bari in zuba miki ruwa.
Allah ya albarka. Alaikum assalam.
Innan mu. Dan Allah ki hankuri, abin da ya faru ɗazu wallahi matsala an ka samu, saboda ke san ɗan nake ɗan soyayya na shi da matar dashi. To shi na suna ɗan waye ɗan nan, sai ni ji kake shigo a jikunya, sai ni to ni ɗan ƙwace ki, ni to na faɗa musu. Ai hankuri, ai wasan ƙauna bacin da baki ji ta min ta ce ban da hankali. Ai cikin wasa na ko Hajiya?
Gaskiya ne.
Ai wasa muka kamar yara ƙauna. Sai mu zauna har ɗanki da ita ɗin sai mu ci abinci. Ai mu ba mu da jin kunya, mun za a aya in ta yaga. Eh, in yaga. Ai ba hakan ka.
Haka kuke yi.
Ya ku da.
Ye?
Huwaila, Huwaila.
Hajiya.
To Allah muku albarka.
An muna haɗin kai.
Eh, gaskiya.
Haɗin kai.
Huwaila.
Bari in kai ka miki wani ɗan abin da za a rasawa.
To. Huwaila.
Allah ya ƙwato mana. Yau biki maka hira.
Ai barin ta.
A abin kai mana.
Insha Allah ina zuwa.
Ikon Allah.
Assalamu alaikum.
Ka shekara 50.
Ni man taɓa ba?
Ka san ba na son damuwa, ka ci dan Allah.
Amma tun da baya.
Masha Allah. Ba laifi wallahi, Allah ba ku zaman lafiya.
Hajiya ce, Hajiya, bari ne ɗauko miki. Yar fara ce ina gari ba san.
To shi kenan.
Bari in ɗauko miki.
To ba komai.
To ai kin yi dabara.
Haka muka yi da ku? Ka zo nan ka biye mata har da raba nama, haka muka yi da ku, ke munafuka, haka nai da ke?
Kawai da mu'a. Wannan dabge haka. Da dole ka ga ɗaya dini ba tabarkalla. Ai ba dan kan ne abin kunya ba. Ai ce kullum sai in zo gidan nan. To ina ai sai abin kunya. Masha Allah. Kaji ga zaƙi kamar abin kamar irin garuwan nan.
Jake kice in ta
Kwakulo shi, fito da shi. Fito da shi, munafuka mayya. Mun yi da ke ne? Idan na zauna na lallaɓe ki na baki haƙuri, munafuka, ashe kin shirya mugu a cikin zuciya. Ki rufa min asiri yanzu, rufa min asirin ki kai. Rufa min asirin ki kai, kin je kin kwashe nama kin ɗauka, banda ke uwar zalama kya tattara nama kusan guda nawa. Kai ma ka rufa min baki. Kai ma ka rufa min baki.
Ya ji mage da gishiri. Aha Allah. Gaskiya. Ga ɗana kullum hawa ce kamar farashi, tabarkalla, a shaka take kiwata shi. Amma dai gida ringa ce min shi yake jin gashi, haban. Ƙarya ne wallahi.
Abin nan
Ka biye mata, kana namiji ka biye mata, ka dawo wani abu wai har kai wai an zo an zo an zo an zo an zo ana nama.
Amma ki gane Yawuna tsinkewa yake idan za a gane matsalar.
Hajja ba ta ba shi ba dan gaban goshin to.
Ban bayar ba, ban bayar ba, munafuka. Yanki yanki naman jikin shi, ke yanki naman jikin shi mana ke.
To sai ba ni shi na kwaso na ka ya hankuri Alhaji.
Munafuka kawai. Ni ban san ma zan yi fita da shi ba. Ku fita, wallahi sai kun fita kun bar kicin.
To mun tsaya, mun fita ne za mu
Ba ku sanin
Kawo mu aje miki.
Mu ce me?
Ko ma menene abin da kuka saba ku je ke wannan ke ba ki kiyaye da ba, wallahi munafurcin ki yawa ne da ke. Ki je ki dinga da makar kaza kina ci sai ka ce dambu.
Kina da matsala ke dai.
Nama ce ba fa dambu ba.
Akwai, ina zuwa.
Ki ce.
Ƙarshen ƙurewar daɗi girki a sa Dahir Kori. Uwar gida, mene zaɓin ki?
Zaɓi na Dahir Kori.
Menene sirrin girkin ki?
Ni sirri na Dahir Kori.
Da me kika mallake mijinki?
Zaɓi na Dahir Kori.
Menene ke gyara miyar ki?
Zaɓi na Dahir Kori. Daɗin da yake Dahir Kori ya fi dubu wane su ɗari. Ga albashir 'yan uwa mata, kar auce ku da Dahir Kori.
Amarya, in zaki soya ko farfesun ƙura ƙarya, ki ji ƙamshi na tashin ɗuya, da menene kika amfani?
Da farko in zan farfesu da Dahir Time zan fara. Sulalan nama har suya da Dahir Time nake zarra.
A lalle kin gano sirrin Dahir Time shine ƙarshe.
Ɗanɗano.
Sai Dahir Kori.
Gamsarwa.
Sai Dahir Kori.
Sinadari.
Sai Dahir Kori.
Daɗin girki.
Sai Dahir Kori.
Ƙamshin girki.
Sai Dahir Kori.
Ka je ka daidai.
Sai Dahir Kori.
Da ango ya mance hularsa saboda daɗin Dahir Kori.
Gida gida.
Akwai Akwai Dahir Time.
Kasuwanni.
Akwai Dahir Kori.
'Yan tebur.
Akwai Dahir Time.
Supermarket.
Akwai Dahir Kori.
Kun 'yan sari.
Akwai Dahir Time.
Wurin diloli.
Akwai Dahir Kori.
A ƙauyuka.
Akwai Dahir Time.
A birane.
Akwai Dahir Kori.
Manya sun san Dahir Kori, yara sun san Dahir Kori, tsoffi sun san Dahir Kori, dattawa ma Dahir Kori, 'yan mata Dahir Kori, matasa ma Dahir Kori. A tabbas Dahir Koriya Spices ku ne zaɓinmu, ko an zaɓinmu. Madalla da Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano.
Kwastoma!
Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Ka zo don shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi, da shi, da shi.
Shi ɗin dai shi ne Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kecere ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG ya
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Haba Hadiza, mun fito daga aji ke kuma kin zo kin keɓece kanki a gefe ke kaɗai.
Wallahi baƙona ne ya zo, ni kaina a takure nake. Shi yasa na dawo nan na zauna.
Baƙonki? To dama baya zuwa ne?
Hala Hadiza bata ɗau haske ba. Kamar ya haske? Sana Pat ita ce pad ɗin da zaki amfani da ita yau, ki wanke, gobe ma ki sake amfani da ita, ba za ta lalace ba har tsawon shekara 2.
Ɗauki sati da Sana Pad, ita ce kaɗai mata suke amfani da ita a lokacin al'adarsu. Za ku iya zuwa kasuwa, makaranta, guraren aikin. Kuna da damar wanke ta a lokacin da kuke al'ada da ruwan sanyi. Bayan kin kammala, za ki iya sa ta a cikin ruwan zafi, ki tabbatar kin wanke ta tas kuma kin shanya ta ta bushe sosai, sai ki mai da ita ma'adaninta.
Mijinta ce, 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 mijinta ce ne, mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina tagumi ba, sannan ba za ya iya nuna ya fishi ba, ana ta juya shi ci ba waina ba. Mijinta ce ba za ya sarrafa gida ba, matarsa ce da ragamar gidan bashe ba.